Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ke ɓoye, kashi na 19. Ganin Maruf zaune ya saka ta komawa gefen shi ta zauna tana kallon shi ta ce, "Uncle, ka ci abincin mu kuwa?" A hankali ya girgiza mata kai yana waro ido waje, tare da karya wuya kamar wani ƙaramin yaro. Cikin kulawa ta ce, "Me yasa? Ko ba za ka iya cin abincin mu ba ne?" Gyaɗa mata kai yayi alamar e, yana kallon yadda ta kwantar da kai tana kallon shi. Ga mamakin shi kuma sai ganin hawaye kwance a idanta. Ya yi saurin ware ido yana faɗin, "Kuka Hafsa, kin ga wasa nake miki. Duk abin da zaki iya ci zan iya cin shi, kin ji ko? Kuma na ci sosai. Sannan kuma komai da aka kawo min yayi min daɗi. Ki koya kafin mu koma gida, kin ga sai ki dinga yi min ko?" Ya ƙara shi magana yana kanne mata ido ɗaya. Zaman Ardo ne ya sa shi yin shiru tare da barin kallonta. Cikin nutsuwa Ardo ya fahimtar da ita matsayin Ma'aruf a gurinta. Tun da ya fara magana kanta na ƙasa ta kasa ɗagowa har sai da ya kai aya. Sannan ya ɗauko sadakinta da tun da aka ba shi gidan hakimi ya zo ya ɓoye su, ko kuɗin bai canja ba. Har da zai yi mata kiwo ya fasa don ya san sace su ma za a yi. Ya matso ya miƙa mata. In karɓa ta yi har sai da ya ce, "Hafsatu, sadakin mace haƙƙinta ne, ki karɓa don girman Allah, ki raba ni da azabar Allah, domin cin kuɗin sadaki ba ƙaramin bala'i ba ne ba." Hannunta na kyarma ta karɓa ta ajiye a ƙasa. Miƙewa ya fita ya bar su kaɗai. A hankali ta rintse idanta tana tuno duk abin da ya faru a baya. Har lokacin da Ma'aruf ɗin ya tambaye ta a bainar jama'a ko za ta iya auren shi. Zuciya tana harbawa, jikinta na rawa, ta fara tunanin kenan abin da ya faɗa kwanakin baya gaskiya ne? Amma me ya saka aka rufe mata? Me yasa lokacin da ya Maryam ta gansa bata gaya mata gaskiya ba? Sai ma kwana-kwana da ta yi mata. Allah kaɗai masani, sai kuma su. Wani lallausan murmushi ne ya subuce mata. San bata yi nadama hakan ba, ita kanta ta san uncle wani haske ne a cikin rayuwarta. To me saka yake wani ɓoye-ɓoye? Limshe ido ta yi, san ta riga ta manta da Ma'aruf da ke zaune tsabar shiga shauƙi. Kusa da ita ya koma, hannun shi ta ji saman fuskarta. Ko bata buɗe ba ta san kallon ta yake yi. Dukan hannuwan shi ya saka ya tallabo fuskarta yayin da ya aika mata da wani yalwataccen murmushi kamar mai raɗa ya ce, "Kin amince da ni a matsayin mijinki?" Ya ƙara shi magana tare da haɗe fuskar su guri ɗaya. Kafin ya sake magana suka jiyo muryar Udutti ta shigo tana faɗin, "La la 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 la, papa, me kake yi mata?" Bai ɗago ba, haka bai janye fuskar shi ba daga kusa da ƙarama. Sai ma kisan da ya bata sama eyelash ɗinta yana faɗin, "No, wani abu ne ya faɗa mata a ido, shine nake cire mata." Kusa da su ta matso, ƙarama na ƙoƙarin janye fuskar ta amma ya riƙe ta sosai. A hankali ta ce, "Please uncle, ka daina mana." Udutti ta ce, "Abba, kamar ma na ga kai mata a idon ta fa." Still kiss ya kuma mata a idon sannan ya ce, "A idon ya faɗa a Udutti." Ta bi baki tai ta juya tana yarfa hannu ta fita. Da sauri ƙarama ta ture shi ta tashi da gudu ta fita daga cikin bukkar. Cak ta tsaya bakin bukkar tare da dafe ƙirji ta ce, "Na shiga uku, Anti Sumayya." Karaf Udutti ta amshe da faɗin, "Me mami na ta yi, anti mai kyau?" Kallon ta ƙarama ta da sauri. Ashe tana bakin bukkar ita ma tana ƙwanƙwalar ƙasa tana wasa. Ƙarama bata ce mata komai ba, ta ɗaga ta suka shige bukkar Inno inda su ummanta suke. Maruf kan kuɗin da ta ajiye ya ɗauka yana murmushi ya fita daga bukkar. A bakin ice ya iske su Arda tsaye yana magana da mai tafasa. Duk da ba faɗa take yi ba, amma tana yi tana watsa mishi hannu a fuska. Wai kuma haƙuri take kuma bashi. Allah ya kyauta. Maruf ya faɗa tare da girgiza kai. Ya matsa kusa da Ardo. Kanshi mai tafasa ta koma tana bashi haƙuri. Gyaɗa mata kai yake yi kawai. Dan har ga Allah ta ishe shi da kwaran kwatsa tare da watsa hannu a saman jikin shi. Kuɗi ya ciro ya bata sannan ta tafi. Tare da rabka musu albarka tana musu fatan alkhairi. Shi kuma jiyo yana faɗa wa Arda cewa zai tafi. Zuwa sati ɗaya zai dawo ya tafi da su. Tunda shi ma akwai abin da zai yi a Katsina wanda yake tunanin zai kai shi sati ɗaya. Fatan alkhairi Arɗan ya yi mishi, daga nan suka raka shi har bakin mota shi da Sallau. Maruf ya shiga. Har zai tafi Arɗan ya ce, Sallau ya kira su ƙarama su yi ban kwana kafin ya tafi. Shi kanshi Maruf ɗin ya ji daɗi, sai dai baƙin cikin shi ɗaya, ina iya ganin duka mutanen gidan sun fito suna kallon su. Haka ma aka yi, kusan duka mutanen gidan ne bayan ƙarama, kamar su aka kirawo. Girgiza kai ya cike da takaici yana kallon ƙarama da ta toge ta ki ƙarasowa gurin da yake. A hankali ta taɓe baki ya miƙa wa Udut ta hannu, amma ta maƙale kafaɗa tare da riƙe hannun Inno tana ƙifta mai ido, a tunanin da tafiya zai yi da ita. Kallon ƙarama ya kuma yi, suka haɗa ido ya kashe mata ido ɗaya, tare da ɗaga masa hannu, ya tayar da motar shi. Da abin da ya yi, mutanen garin idonsu yana kan shi, don haka yana tayar da mota suka ɗauki buɗa. Ai yiri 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 soyayya.
Cije baki ta tare da dafe gefen cikinta da ke murɗawa, ta kalli Madre ta ce, "Madre, ina so na tambaye ki ne." Shiru tai tana jinjina maganar a bakinta. Lokaci guda kunyar Madre ta daren mata, dan tambayar ta kunya ce. Cikin kulawa Madre ta ce, "Menene, Sumayya?" Ƙasa ta yi da kanta sannan ta ce, "Madre, wani yellow ɗin ruwa ne yake fitowa ta ƙasa na, kuma ya fara wari-wari." Da sauri Madre ta kalle ta tana faɗin, "Yellow ruwa kuma, Sumayya, a vagina ɗinki ko a ina?" Shiru Sumayya ta yi tana kallon ƙasa. Cikin tsawa Madre ta ce, "Ba kya jina ne? Tun yaushe yake fitowa?" A hankali ta ce, "Ya fi 10 month gaskiya. Madre, kuma a tunanina ni'ima ne wallahi. To kuma ya fara wari, shine nake so na tambaye ki. Dama idan ni'ima ta yi wa mace yawa tana irin wannan warin?" Uban mari Madre ta bata tana aika mata da wani mummunan kallo kafin ta ce, "Ashe baki da hankali, Sumayya?" Dafiyan da ta mare ta yi, ta saki kuka tana faɗin, "Mene, Madre?" Shigo yayin Maryam ya hana Madre ba ta amsa, kawai ta miƙe ta ban musu ɗakin. Maryam ɗin ce ta tambayi Sumayya me yake faruwa. Cikin kuka bata ɓoye mata komai ba ta ce, "Wani ruwa ne fa yake fitowa a bakin na ɗina, yellow. Yellow ne, yayin Maryam. Da ba shi da wari amma yanzu wari yake yi sosai, shi ne nake faɗa wa Madre. Ita kuma ta mare ni." Girgiza kai yayin Maryam ta ce, "Amma tun yaushe yake fita, Sumayya?" Tana zubar da hawaye ta ce, "Kusan wata 10 kenan." Ta faɗa kai tsaye tana turo baki. A hankali yayin Maryam ta ce, "Shi ne baki faɗa wa Madre ba sai yanzu ko? Ko shi brother ɗin ya sani?" A hankali ta ce, "Ban faɗa masa ba don na ɗauka ma ni'ima ne." Tsaki Maryam ta saki ta miƙe ta ce, "Sai ki tashi mu je asibiti." Daga haka Maryam ɗin ta fice. Kafin ta shirya ta shiga gun Madre ta faɗa mata, ita dai Madre ta kai ya sa ta ce, "A dawo lafiya." Ta yi banza da Maryam ɗin. Ko da suka je asibitin, laboratory aka ce ta je a yi mata test. Wata sister aka ce ta ɗauki sample ɗin da yake fitowa a sink ɗinta. Wani irin wari gurin yake yi, da kira sister ɗin ta ɗauka. Aka ce su jira kafin result ya fito. Har kusan wani awa sannan sister ɗin ta fito riƙe da result ɗin. Ta nufi office ɗin wata Dr. Safiya, suka bi bayan ta suma. Ita kanta Dr. Safiya rasa wace irin cuta ce a vagina ɗin Sumayya ta yi, da result ɗin ya bada babu infection. Tambayar ta yi abin da take ji a tare da ita. Ba tare da damuwa ba ta ce, "Discharge ne kawai, sai bleeding da nake yi kaɗan kaɗan, wanda is not related to menstrual." Fitar ruwa ko jini wanda baya da alaƙa da al'ada. A hankali doctor ɗin ta kalle ta ta ce, "Kina jin pain during sexual intercourse? Ma'ana kina jin zafi yayin saduwa da miji?" Gyaɗa mata kai ta ce, "Eh, amma ba kullum ba." Kallon ta kuma ita ce, "Zafi yayin fitsari fa?" Still Sumayya gyaɗa kai ta yi. Numfashi doctor ɗin ta ja tare da saukewa ta ce, "Akwai pain a pelvic area?" Still Sumayya gyaɗa mata kai ta yi tana cije leɓe. Yaya Maryam ta ce, "Menene matsalar, likita?" Nutsuwar ta daidaita sannan ta ce, "It seems like kamar vaginal cancer ne." A tare suka miƙe tsaye suna faɗin, "Menene?" Ita ma miƙewa ta cikin sanyin murya da kwantar da hankali ta ce, "Please, ku zauna mana, calm down. Ki kwantar da hankalinki. Waɗannan alamomin ba sa nufin kina ɗauke da cutar daji ta farji. Kawai dai waɗannan alamomin sun fi kama da na wanda yake ɗauke da cutar sanyi ne. Hanya ɗaya ce za mu tabbatar da abin da yake damun ki shine mu yi gwaji. Na faɗa ne saboda da ciwon sanyi ne, da tun a sakamakon ki na farko za mu gani." Su dukkaninsu jikinsu ne yi mugun sanyi, ba ma kamar Sumayya da ta shiga cikin tashin hankali. Sai kawai ta saki kuka tana girgiza kai cike da tashin hankali da damuwa mai yawa. Duk ɗin ce ta kwantar musu da hankali sosai ta hanyar cewa kar ta damu, idan har aka ba wa lamarin kulawa ila iya shawo kan matsalar. Laboratory ta kuma tura ta, ta ce a yi mata pelvic exam, PAP test and colposcopy a gani. Da yake suna da kayan aiki sosai, a take nurse ɗin ta kwantar da Sumayya, aka yi mata pelvic exam ɗin tare da pap test. Suka ɗauki sample na cell ɗin da ke fita daga jikinta. Har kusan la'asar sannan result ɗin ya fito, wanda ya tabbatar da cewa Sumayya tana ɗauke da vaginal cancer. Kawai dai sauƙin ta ma ɗaya, ba ta spreading to other areas ba, iyakar ta vagina ɗin, kuma ba ta da wani ƙarfi a jikinta sosai. Gaba ta saka ta tana tambayar ta ko tana shiga toilet ɗin da yake da mutane masu yawan amfani da shi. Nan ma ta ce, "A'a." Tambayar ta kuma yi cewa, "To ko kina wanke vagina ɗinki da sabulu?" Ta lissafa mata sunayen sabulan, nan fa Sumayya ta ce, "Eh, ina wankewa, amma ba da sabulan nan da kika lissafo min ba. A'a, da irin wanda ake haɗawa na mata." Inda nake dakta ta tana kuma tambayar ta, "To ko kina cushe-cushen kayan mata?" Sumayya babu kunya ta ce, "Eh, amma masu kyan ne, 'yan Bauchi ne, suna da kyau sosai." Ita kanta Dr. Safiya sai da ta jinjina amsar Sumayya, sannan ta yi mata faɗa sosai.
Tare da ganar da ita illar duk abin da za a baka a ce kai matsi da shi. Magunguna masu kyau sosai dakto ɗin ta rubuta musu. Don cewa ta inda ta yi ƙarfi da sai an mata radiation therapy. Sannan ta ce ta dinga yawan shan kankana, watermelon, don ita ce za ta koro mata duk wasu sauran cutukan da ke makale a cikinta. Sannan ta daina tsarki da ruwan sanyi kwata-kwata, ta dinga shiga ruwan ɗumi da aka zuba gishiri a ciki. Suna komawa gida suka gaya wa Madire komai da yake faruwa. Gaba ɗaya takaici ya sa Madire ta ce, maza maza yaya Maryam ta tattara Sumayya ta mayar da ita gidanta. Tunda bata isa Sumayyan da faɗa mata matsalar ta ba, bari ta ji maganar ta. Duk inda ya Maryam ta so Madire ta yi haƙuri, ta bar Sumayya ta ƙara samun sauƙi. Amma ta ƙiya. Ƙarshe ma ita da kanta ta tattaro kayan Amir da ke faɗinta ta kawo musu. Ta ce kafin dare har Maryam ɗin ta tabbatar ta bar mata gida. Ganin abin ba na wasa ba ne ya saka suka fara shirin komawa muhallinsu. Wajen magariba yaya Maryam ta ɗauki Sumayya da ke ta faman turo baki tana kuka ta mayar da ita gidanta. Ta yi mata faɗa sosai, ta ƙara jaddada mata illa abin da take sha tare da wanda take cusawa. Da yi mata misali da Amir da ke da matsalar ido tare da Uditta da jikinta yake tabbara dabbare, wanda duk sanadiyar shan maganin mata da take yi barkatai ne. Ga kuma CS ɗin da take sha, sannan uwa uba cutar da take ɗauke da ita yanzu. Sosai jikinta ya sanyi, tana kuka ta ce wa yaya Maryam, "Sister, insha Allah ba zan sake ba, amma kuma to zan iya saka white mist saboda warin ya rage? Allah ni kaina bana jin daɗin warin nan." Cikin nutsuwa yaya Maryam ta ce mata, "No Sumi. Duk abin da zaki inserting a state ɗinki, Sumayya, to tabbas akwai matsala. Ko menene? Hatta shi kansa mix ɗin da hulba da lalle da muke ɗauka mu saka. Dan kawai muna ganin maganin natural ne, to wallahi duk suna da side effect ɗinsu. Ki riƙe ruwan zafi da doctor ta ce miki da kankana. Idan kina ganin ma za ki jarraba da na Hausa, to zan kawo miki zaitun original, garin shamar da kuma garin fura lalle. Idan kika samu sai ki kwaba da zuma ki dinga sha. Ina maganin kansa sosai, kuma kowace iri ce." Sumayya tana yatsa na fuska ta ce, "To, ita dai kawai idan za a yi mata abin da zai saka mijinta ya ji daɗi, to za ta sha koma menene shi." Da haka yayi Maryam ta bar gida, tana mamakin Sumayya. Kowa ya gaya mata haka ake mallake miji? Oho. Katsina. Zama su cikin jin daɗi da kwanciyar hankali suke yi a cikin ƙauyen. Tsaraba kuwa babu gidan da ba a kai masa ba, yayin da mutanen ƙauyen baki ɗaya suke haba-haba da su. Bari ma Uditti da taure sosai tana shiga gidajen mutane. Kowa ya santa. Su mai tafasa kan kullum sai an kawo musu tafasa da curin fura. Kundin ma ba bata a baya ba, da yake shiri take nema da mai tafasar, sai kawai ta bigi ƙirji, ta je ta ciwo bashin gero rabin tiya, ta karɓa ta daka masa fura mai kyau. So take a ranar da aka ce Ma'aruf zai zo ɗaukar su ƙarama. To a ranar take son za ta kai musu. Kafin ta kai musu ne mai tafasa ta lura da ita, ta kuwa watsa hannu sama ta ce, "Kundum, wa za ki kai mahuran nan ne na ga hidima kike ta yi?" A hankali ta ce, "Hamsatu ƙarama zan ba wa ta yi tsaraba da ita. Babu ta yawa." Tsaki mai tafasa ta saki tana watsa hannu baya ta ce, "Ba na son munafurci, Kunnu. Aka ce miki ba da kuɗin daka musu ne?" A razana ganin za ta yi mata tijara ta jama jina tana cewa, "Ta kwaran kwatsa mai tafasa, ba haka nake nufi ba. Yau duk garin gawa ya kai ki arziki a yanzu. Ki yi haƙuri ki yahe min, komai ya wuce." Kundum ta faɗa tana matse hawayen ƙarya, tana tattaro gefen zani tana gogewa. Sosai mai tafasa ta matsa tana leƙen fuskarta, sannan ta kwashe da dariya tana faɗin, "Kundum, idan muna hurce ganki hautar runguma yake miki a radin Allah. Yau da kina bakan munafuka, me da matse hawayen ƙarya a fuskarki? Ko ki kuka ko karki, ki sani dai ni mai tafasa na yi ƙarhin ki a radu. Kuma Kundum, matsalar ni kin san bana son munafurcin ki a radu. Amma komai ya wuce tunda kin gane gwaranki. Sai dai a ranar Allah kika kuma shiga harkata sai na balla miki dawan bantan ubanki." Shiru Kundum ɗin ta yi bata ce komai ba. A haka suka jera suka fita tare. A bakin ƙofa suka ga mai unguwa, Kundum ce ta tsaya ta gaida shi, saɓanin mai tafasa da tuhura hanci ta yi gaba tana waƙa habaici. Mutanen da baki ya fi aiki, hannu ko ya iya aiki, da magana sun iya cika gari amma aiki sai an nema da fitila. A baki jarumai ne ƙwarai, a zuciya tsoro ya mamaye. Idan lokaci ya zo na gaskiya sai su ɓoye kamar kura da rana. Su ce sun san komai a duniya amma sun ƙi karatu da tambaya. Habaici ya zo ya nuna gaskiya domin hankali ya fi hayaniya. Mu dai da mai unguwar ƙauyen mu ƙara baƙar jaka hayye na yi cas. Ku yi haƙuri, ban san karin waƙar ba, don haka na karanto iya abin da yake ciki. Girgiza kai kawai mai unguwa yana kallon Kundum cike da gulma, amma ta ƙi kallon shi. Ita ma ta yi gaba tana kallon ƙasa, saboda ba ta son abin da zai kuma raba ta da mai tafasa. Inda ta yanzu mai tafasar ta fara zama hamshakiya. Suna tafiya tana jan mai tafar da labari, Amma ta ƙi kula ta, sai da ta ce, "Ki ni rihin baki ko kuma Allah ya tsina uban munafiki." Kundu na ji amma sam ta ƙi yin zuciya, sai lallaɓa mai tafasa take yi. Har suka isa ƙauyen sa Hafsatu Walle. A ɗakin Innu suka yada zango, suka mimmiƙe ƙafafu, kowace ta ja baki gefe don kar su kwafsa a kore su. Lauratu ce ta shigo ɗauke da Udutti. Ta yi mata wanka saboda kar ta ɓata jikinta da ƙasa gida, suka tsallake su. Ta ajiye ta akan yaloluwar tabarmar da ke ɗakin. Kusa da su Udutti ta koma, ta ƙura wa jajayen haƙoran Kundum ido, tare da kwashewa da dariya ta ce, "Ba ki yin brush ne? To yarinya ki dinga yi, gashi na haƙoran ki sun yi dirty." Mai tafasa ta amshe da faɗin, "Ina fa take yi yarinya? Yau mata da bata ajiye komai ba sai munafurci, ita ce za ta yi burum?" Ta samu ta yi asalatu ma kaɗai abin a gode mata ne. Ta ƙarasa faɗa cikin wulaƙanci, tana kuma ɓoye bakin nata don kar ita ma ta hango nata. Udita ta girgiza kai, ta fita da gudu suka yi karo da ƙarama, ta maido ta ciki. Ta duka a ƙasa ta gaishe da su. Kundum ce ta kara baki za ta amsa, amma mai tafasa ta make mata bakin da bayan hannunta. Tana faɗin, "Rufe min baki, ke ta gaida? Da hegin yi gida ki wani amhi?" Ta mai da fuskarta tana washe baki, ta fara amsawa. "Lafiya lau Hansa da ƙarama, ya ɗar ɗar da ƙauyen nan namu?" Dariya ƙarama ta danne, ta miƙe, ta tabbata mai tafasa ba za ta taɓa canza hali ba. Sai dai ta rage, banda ka me laifin Kundum dan ta amsa gaisuwarta. Yaran da suka faɗo cikin ɗakin suna faɗin, "Ga mota, ga mota." Shi yasa gaban ƙarama mummunar faɗuwa. Yayin da mai tafasa ta miƙe ta fita kamar ita aka kira. Maruf kam yana zuwa suka shige buka Ardo suka gaisa. Sannan Arɗon ya kira mishi Hafsatu Walle, ita ma suka gaisa. Ya ajiye musu kuɗi masu yawa. Ya ce sauri yake, su ƙarama su fito za su wuce. So sai Umma ta yi wa ƙarama gargaɗi mai girma akan ƙin bin umarnin mijinta, haka ma Lauratu, ji take kamar kar ta tafi. Dan sati ɗayan da ƙarama ta yi musu jinsa take yi kamar yadda suka dawo za su koma. Tsabar kewa da kuma sabo da soyayyar da ke tsakaninsu har da hawaye ta yi. Har bakin mota mutanen gidan suka rako su suka shiga. Sannan Maruf ɗin ya ba wa Sallau kuɗi, ya ce ya raba musu. Bayan ya ba wa mai tafasa nata, sannan ya ja mota suka ɗauki hanyar komawa gida. Har suka kusa fita daga cikin ƙauyen, ƙarama bata kalle shi ba. Sai Udita da ke ta faman zuba kamar wani ɓarkakken famfo, murya ƙasa-ƙasa ya ce da ita, "Ba magana ko lilman ba?" A hankali ƙarama ta kalle shi, sai ta ga ya yi mata mugun kyau na musamman. Ji take da ma ya tsaya a haka ta kallon shi ba tare da ta ɗauke ido ba. Da yake hanya yake kallo sai ta saki jiki tana kallon shi, har da su murmushi kafin Udita ta ce, "Baba, Lilman ma tana kallon ka." Udita ta faɗa tana kallon ƙarama. Da sauri ƙarama ta mayar da kanta ƙasa, cike da jin kunya, ta sa tafin hannunta tana rufe fuskarta. Murmushi yana jefa wa ƙarama ya ƙarama harara, sannan ya kalli Udita ya ce, "Really?" Kai tsaye suka ji ta ce, "Ta kwaran kwatsa dubu." Da sauri suka kalle ta suna ware idanuwa. Ta kwashe da dariya ta ce, "Papa, wannan mai tafasanci take faɗin haka fa?" Da yake ya san da sun bar gurin za su manta sai kawai ya ce mata, "Oh, lallai." Kawai ya ci gaba da driving ɗin shi, yana dariya ƙasa-ƙasa. Sai da suka hau babban titi sannan ƙarama ta ce, "Uncle, ina Aunty Sumayya da Amir?" Hararar ta yi ta gefen ido sannan ya ce, "Ga ta nan a bayan mu." Dafe ƙirji ta haɗe da waro ido, ta juya baya da sauri, don har ga Allah ta ɗauka da gaske yake yi. Ganin ba kowa ya sa ta sakin ajiyar zuciya, tare da hararar shi cikin rigima. Kallon ta yi taɓe baki haɗe da juyar da kai, yana ci gaba da yin tuƙinsa. Cikin shagwaɓa ta ce, "Uncle kai ko? To shikenan, sorry, good morning." Banza ya mata yana hararar ta gefen ido, wanda ta kasa fassara ko ta mece ce. Babu wanda ya kuma yin magana a ciki har suka yi tafiya mai nisa. Da yake a ƙauyen ba wani bacci suke samu ba, don haka daga Udita har ƙarama suka ci gaba da bacci a cikin motar, shi kuma yana ta faman tuƙi. Badire ce ta kira shi suka gaisa tare da tambayar shi hanya. A lokacin sun kusa isowa gari, sai ya faɗa mata sun kusa isowa. Cewa ta yi mai ya wuce gidan shi domin Sumayya ta koma. Bai tambayi dalilin komawar Sumayyan ba, don ya san Badire ba za ta yi son zuciya ba. Kuma menene to da dalili? Sai ana gab da kiran sallar magariba sannan ya shigo cikin gari, directly gidan shi ya nufa. Har lokacin kuma bacci suke. Sai da mai gadi ya buɗe musu gate sannan ƙarama ta farka tana murje idanuwa. Gaban ta ne mummunan faɗuwa, a wahale ta kalle shi tare da dafe kanta da hannu ɗaya. Sumayya kaɗai ke faɗo mata a cikin zuciya. Maruf kam ya lura da canjinta, don haka bai kalle ta ba, sai da ya gama yin fakin sannan ya dube ta ya saka mata murmushi. Ya ce, "Sleeping belle?" Mai mai da murmushin ta yi tare da buɗe ƙofar gefenta, ta sabo da kyar. Saboda ta yi mata nauyi yanzu. Suka yi gaba suka bar shi yana rufe motar.
Ƙara buɗe gida ya fito da Sumayya daga wanka ɗaure da tawul a jikinta. Duk kumfa. Haka ta zo ta tsaya a bakin ƙofa tana tsalle tana murnar dawowarsu. Suka ne suka fara shigowa, ta ba su hanya suka shige falo. Ta kwantar da Uddati tana faɗin, "Anti Sumayya, mun dawo." Bata ba ta amsa ba saboda hankalin ta yana wajen mijinta. Maruf ɗin yana shigowa ta taka tsalle tare da bashi wani irin hot hug kamar za ta koma cikin jikin shi saboda murna. Shi ma hugging ɗin nata yana faɗin, "Wayoyo mamin boy." Rashin dace ya saka ƙarama ɗagowa tana kallon su. Idanunta na kaiwa kansu, kawai wani abu ya soki cikin tsakiyar bakinta. Di wani abu a zuciyarta kamar ta ci maɗaci. Karo na farko kenan a rayuwarta da ta taɓa jin hakan tun da take. Saurin zubewa ta yi ƙasar rug, idanunta suka kawo ruwa, a hankali ta ce, "Na shiga uku, me kenan? Kishi nake da Anti Sumayya komi? Kai no. Yunwa nake ji shi yasa." Da sauri ta miƙe ta shige kicin ba tare ta kalle su ba, ta fara buɗewa masu ɗin da ta gani. Ta samu jollof rice da ta ji koda da kwai, sai kamshi take yi. Ko ba faɗa ba ƙarama ta san daga gidan Madari aka zo da shi, ba wai Sumayya ce ta yi ba. Cikin sauri ta cika plate ta zauna cikin kicin ɗin tana turawa, hawaye yana bin kumatunta, wanda ta rasa dalilin zubar su. Maruf kam yana ganin ƙarama ta shiga kicin, ya janye Sumayya daga jikin shi yana faɗin, "Ina boy ina yaje?" Bari ta da idanunta ta ce, "Ya yi bacci dear, ya hanya?" "Alhamdulillah," ya faɗa. Ta ƙara yin hugging ɗin shi tare da yi mishi peck a kumatu. Daga nan ta ji hannun shi ta zaunar da shi saman kujera tana faɗin, "Ƙarama, kawo mishi juice da abinci. Yana nan a kicin, bari ni kuma na je na shirya ni kuma." Hannunta ya janyo, kallon ta ya cikin ido yana ƙara ƙarewa jikinta kallo, ya ce, "Ke ba za ki iya kawo min ba?" Fari ta kuma yi ta ce, "Dear, ban fa ƙarasa wankan ba, na ji ka shigo. Ka san ba zan iya haƙura ban ganka ba." Tun kafin yi magana Sumayya ta shige ciki tana maimaita wa ƙarama abin da ta sata. Ƙarama kam na jinta, amma azabar da ke yawo a cikin zuciyarta ya hana ta miƙewa bare ta kawo mishi abin da ta saka ta. Shirin da Ma'aruf ya ji ne ya saka shi miƙewa ya nufi kicin ɗin. Ya daɗe tsaye a bakin ƙofa, ya haɗe hannayen shi a ƙirji yana kallon ta. Kamar an mata dole take tura abincin tana kuka. Motsin da ya yi sa ta miƙewa da sauri ta juya mashi baya, ta yi saurin goge hannayenta. A hankali ya matso kusa da ita, jikin shi na gogan nata. Hannunta ya kamo cikin nashi, ya ɗora kanshi a saman wuyanta. Kwantar da murya ya ce, "Menene aka yi miki, Hafsa?" Ƙoƙarin janye jikinta ta yi, amma ya zagaye hannun shi a shafaffen cikinta. Rintsa ido ta yi jinta a jikinsa, cikin raɗa ya ce da ita, "Me aka yi miki kike kuka?" A hankali ta ce, "Ka sake ni please." Ƙara matse ta yana kissing wuyan ta ya ce, "Faɗa min kukan me yake yi? Wani abu aka yi miki? Daga shigo ki ki dawo kicin ki zauna kina kuka kina cin abinci kamar za ki haɗa da plate ɗin?" A hankali ta tsayar da wuyan da tare da limshe ido ta ce, "Yunwa nake ji kawai." Gira ɗaya ya ɗage mata ya ce, "Oh, kawai?" Juye-juye ta fara da ƙarfi ta janye jikinta, ta juyo suna kallon juna. Lokaci guda ta sunkuyar da kai ƙasa ta ce, "I had the headache." Ido ya waro ya ce, "Yaushe fara yi miki ban sani ba?" Banza ta yi mishi, ya saka hannu ya janyo da jikin shi ya matse ta ya ce, "Ƙarya ba ta yi miki kyau Hafsa. Faɗa min, me kike yi wa kuka?" Ajiyar zuciya ta dinga saukewa, ya sake matse ta a jikinsa. Muryar Sumayya suka ji a tsaye bakin kicin tana faɗin, "Kutumar kan ubancan kai yasa. Na shiga uku ni Sumayya Ma'aruf. Me nake gani haka? Ƙarama a jikinka haka?" Alhamdulillah, to in tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 20. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubucin da laƙe kashin 10 farko don ba su damar lashe wannan gasa. Naku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.